الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon dawowa wannan majalisi mai tarin albarka na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta Laraba, wacce ta yi daidai da 6 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1441, wacce ita ce kuma ta yi daidai da miladiya ta 29 ga watan 4 miladiya 2020. Muke ci gaba da wannan tafsiri da fatan Allah ya samu dace. Muna bayani akan cikin suratul Ali Imran, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Allah yana ƙara gaya mana akan lamarin shahidai. Allah yana gaya mana ga sunan zaka gansu ya Rasulullah, yastabshiruna bi ni'matin min Allah, za gansu baican waɗancan suna albishir ga ‘yan uwansu wanda ba su samu shahada ba, to abin ba ya tsaya ga waɗanda ba su samu shahada ba ne, watan amincewa daga ni'ima daga tsoro da razani, domin Allah ya ce mana Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun. To suna ƙara wani bishara ma ga nan, yastabshiruna bi ni'matin, suna yin albishara da ni'ima wa fadlin, da fifiko da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Bi ma'ana idan Allah ya tsere su daga faɗa ma tsoro da razani da tashin hankali, to a nan kuma suna bishara da ni'ima. Menene yastabshiruna bi ni'matin? Wasu malamai suka ce aljanna, saboda Allah ya ba su aljanna. Inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal furqan. Allah ya riga ya yi irin wannan a Attaura, a Injila da shauransu. To kaga ashe Allah ya ba su wannan aljannan da suka gano, sai suna ma ‘yan uwansu albishir, watan shauran muminai, wancan summa wanda suke fagen yaƙi, a nan kuma suna mawane muminai sauran wanda suke ba su je yaƙi ba ma da wanda za su zo a bayansu. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah, suna yi musu albishara, lallai ku dage, ku cije, ku yi abu mai na ƙwarai, ku zo ga Rahman Allah, za ku samu fadlin min Allah, za ku samu fadlan Allah baicen ni'iman shi. Wasu malamai suka ce aljanna, wasu malamai suka ce a ni'iman ita ce dai wanda Allah subhanahu wata'ala yakan kwararo musu wanda babu irinta. Wa anna Allah, suna da tabbatar mana cewa lallai Allah da kuka gan shi, la yudhi'u ajral mu'minin, Allah bai tozarta aikin ɗan adam in yayi komin ƙanƙantan shi, komin ƙanƙantan shi. Kada shi yasa malamai suke cewa kada ka rinka raina aikin alkhairi, komin ƙanƙantan shi, zai iya yiwa shine zai kai ka zuwa ga samun yardan Allah. A to kaga a nan Imam Kisa'i ya karanta wannan ayan wa inna Allah la yudhi'u ajral mu'minin, kenan kaga jumla musta'anifa, watan jimla ce sabuwa akan wancan. Idan muka tsaya muka kalli munasaban wannan ayan da ayan da ke bayanta, za mu ga akwai alaƙa. Wannan ayan tana daɗa ƙarfafa ma'anan aya ta biyu min haisu a madmunin aya. Sannan baican haka kuma a ƙira'an wannan bawan Allah Imam Kisa'i da ya karanta a haka, sannan za mu iya samun ƙira'an Sayyiduna Abdullahi ibn Amr bin Mas'ud, shi kuma ya karanta ne wallahu la yudhi'u ajral mu'minin. Shi ba inda ɗin gaba ɗaya ya ce wallahu la yudhi'u ajral mu'minin, kenan Allah ko yaya baya tozarta aikin bayi. Shi yasa Allah yana faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara.
Duk wanda ya aikin alkhairi komin kankantanta ko da ƙwayan komayya ne, sai na saka mishi da shi ya gani. Haka nan fa man ya'mal wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, shi ma haka nan aikin kishiyan alkhairi kenan, watan ƙwayan komayyar da Allah zai saka, wanda ko da irin zamanin yanzu ne ga watan zamanin yan boko ko turawa, ko da microscope za ka sa a idanka ba za ka iya ganin wannan ƙwayan komayyan ba saboda ƙanƙantanta, amma Allah shi ya girmama ta, ya ce zai saya kan yama kowa duk wanda ya wani aikin alkhairi da shi. Da yawa idan ana faɗin shahada da irin wannan ɗumuhat na matasa yi kan motsa, amma shahada kamar yadda muke faɗi yana da ƙa'idoji, yana da dawabit, watan abubuwan da shari'a ta sa masa, sai an samu wannan. Shi kanshi wanda zai kira ku ya zuwa jihadi sai ya zamo shugaba ne wanda ittafaqat alaihi al'umma, wanda al'umma suka yi ittifaki gare shi kuma suka yi mubaya'a gare shi. Ba wani malami kawai ya tsiro ba ya kafa kungiyan shi da yaran shi wanda tsakanin shi da makotan shi duk saɓani, ya fito ya ce wai zai kira su zuwa jihadi. To jihadi a ƙarƙashin wane? A ƙarƙashin mene? In dai koyarwar sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da alƙur'ani ne, bai inganta wannan ba, saboda waye maka muwafaka akan irin wannan? Ko a'a, mutum ya wasu sai kaga mutane sun kama tuntuntuni da taɗindini, ai wane ne an yi bushara, busharar nan zato ne, kuma ma haƙiƙanin shi in ka koma abin zaka ga bai da alaka da abin da ake jinginawa gare shi. Misali Kitabul Bushra da Shehu Usman bin Fodi. To ya kamata mutane mu dawo cikin hankalinmu, mu samu natsuwa. Hakika matasa abubuwa ne masu tsada, al'umma suna buƙatar su, musulunci na buƙatar su, amma ba a rinka istiglal ana amfani da kwakwalansu ba a lalata future nasu, su zamo ba su da amfani a nan, ba sa amfanarwa. Ka duba dai yadda aka sa matasa suka dinga daɗi daɗi, mutuwa, yaƙi yaƙi yaƙi, yaya da aka dinga ma Allah kirarin yaƙi, ya da Allah ya jarabe su, yaya ka gani? Ko da ba ka ciki amma sai ka ji akwai tausayi ya kama ka, saboda ko ba komi akwai alaƙar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah tsakaninka da wanda aka yi ma wannan abin ba daɗi ba wannan mata da ‘ya'ya da yara. To ya kamata mu ji tsoron Allah. Duk wanda ya kira ga irin wannan aka tozarta rayuka da wannan, to ya kiyayi tsayuwan shi a gaban Allah, don Allah zai masa hisabi akan jini. Sannan kuma babu wani musulunci, shi musuluncin nan ba gaba ɗayan shi Allah baya son tilastawa, la ikraha fid din, ba a tilasta ma wanda ba musulmi ba ya zama musulmi. Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin? Ya Rasulullah, kai ka ce a tilasta sai an shiga musulunci? Alqur'ani bai ce haka ba. Sannan Allah yana gaya mana lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai tilasta ma kowa ba ne. Yaya annabin da aka nuna masa da wannan, da aka nuna masa kyawun musuluncinsa, yaya wani zai zo ya ce kawai ai ba a shari'a ne don haka sai ya kada, bai yadda da gwamnati ba, bai yadda da kaza ba, bai yadda da kaza ba. To me kake ai gwamnati cikin gwamnati? Wannan kuskure, kuskure. In kana magana sai an yi shari'a da addinin Allah da shauransu, sai na Rasulullah ya fi ka imani, shi ake saukan mata Qur'ani, amma shigan shi Madina ne ya faru? Wasiqatu ahlil Madina aka yi, sai ya zama na ga musulmi, ga munafukai, ga mushrikai, ga Yahudawa, ga nasara. Manzo Allah bai ce sai ya musu hukunci da Alqur'ani ba a lokacin nan. Me ya musu? Wasiqatu ahlil Madina aka rubuta, rubutu ne aka rubuta shi exactly constitution haka aka rubuta, manzo Allah ce ai hukunci da shi. Har a cikin wannan wasiqatu ahlil Madina manzo Allah yakan ce al yahudu bani Auf wal muslimuna umma, da Yahudawa wanda suke a garin Madina muka zo muka tadda su, da musulmai al'umma ne gaba ɗaya, mu taru mu kare ƙasanmu, mu yi kulle, mu yi cinikayya, mu yi duk wani abu, amma ku yi addinin ku, mu yi namu. Kenan ashe wannan mabda ne na zaman lafiya da 'yan ƙasa. Ko da watan mutum ba musulmi ba, zaman ƙasa ya haɗa ku, to ya waje baka zauna zaman lafiya. Mu a musuluncinmu, saboda kyawunsa da adalcinsa, na ɗaya dai ya hana mu mu zagi bu'utaqadat, abin da waɗannan mutanen suke bauta ma. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adawan bighairi ilm. Kada ka fara ka zagi abin da wasu suke bauta ma, sai su zagi kai ma naka, kaga ka ja an zagi Ubangiji kenan. Musulunci ya hana mu. Sannan musuluncin nan Ya nuna mana mu yi mu'amala da su don akwai mutanen kirki. La tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Kiristoci, musulunci ya yabi irin kyawawan mutane, ba dukansu ba, amma akwai nagari da yawa a ciki. Sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna mana alaƙa ta zamantakewa a ƙasa ɗaya mu zauna lafiya, don ya ce duk wanda ya kashe ma kafirin amana, man qatala dhimmiyan fa ana hajijuhu yawmal qiyama. Duk wanda ya kashe kafirin amana, wanda muke zaman ƙasa, Krista da muke zaman ƙasa, haka kawai dan wani abu, manzo Allah ya ce sai na yi husuma da shi ranar tashin alkiyama. Kaga wannan yana nuna mana manzo Allah yana son zaman lafiya. Manzo Allah mai son yaɗa zaman lafiya ne tsakanin al'umma. To ya kamata ƴan uwa mu ji tsoron Allah, mu nema zaman lafiya a ƙasar mu, mu zauna da kowa lafiya, ƙasar mu sai ta bunƙasa, ta ci arziki ya yawaita, sannan kuma alkhairi si ta biyo baya. Amma da faɗace-faɗace da amfani da wani tunani na wani mutum ya zo ya samu mu a cike titi ana ihu, ana muzaharat, ana ɗaɗɗaga hannu, wallahi tallahi zuwa sana'a mai tallan wani abu, mai tallan fanke akan hanya, wallahi ya fi mai yawon muzaharat lada a wajen Allah. Me yasa muzaharat ɗinka baka da dalili a shari'a? Shi ko sana'a, manzo Allah ya ce wannan hannun da take ƙoƙarin kare mutuncinta da alkhairi da mutuncin iyalinta dan neman halal, Allah ta dora na tashin alkiyama tana haske tana walwali. Kaga yafi wannan kenan. Ba wani addini da ya ce ka zo ka kare ka fito kai ta muzaharat, wannan khawarijanci ne, fahimtar addinin khawariji. Mu kuma addinin Annabi Muhammad, mu Ahlus sunnati wal jama'a ce alhaqqa almutamathila fi sada asha'ira wal maturidiyya, wanda su ne kashi 90 cikin al'umman la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To don haka ya kamata bayan Allah mu ji tsoron Allah, mu fahimci me ake nufi da jihadi. Yanzu galiban jihadin da ke gaban al'umman musulmi shine me mu ƙoƙari mu shiga mu karanta zamanin duniya. Yanzu da awanmu muna neman mu yaɗa shi, mu buɗe gidajen talabijin, mu hau mu yaɗa shi ta kafan intanet, mu hau menene. Al'umman musulmi muna neman mu ga muna jefa taurarukan ɗan adam ɗinmu, mu ma mu shiga iri-irin abubuwa na technology. Shine jihadinmu yanzu. Tunda aka riga aka rarraba ƙasashe, aka yi iyaka, aka yi boundary ga Niger daban, Nigeria daban, Kamaru daban, Chad daban, daga wannan lokacin an dakatar da komi alagaftuman. Kuma ittifaqi aka yi, kuma ba za ka rusa wannan ittifaqin ba, bal la yajuzu kharqul ijma'i ma, wannan ba zai yiwu ba. To ya kamata mu ji tsoron Allah, mu mai da jihadin mu ƙoƙarin ilimantar da al'umman mu, ƙoƙarin yin ilimi don taimaka ma al'umman mu, addinin mu da ƙasar mu gaba ɗaya. Abin da ya fi kamata kenan. Da fatan Allah ya datar da mu.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين استجابوا لله، كجيا ما يا رسول الله وأن سك أمس كيران الله. الذين استجابوا لله والرسول، wanda suka amsa kiran Allah da kiran sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alladhina istajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahumul qarh, bai can me yaƙi yayi kace-kace da su, wasu an jikkata su, wasu an ji musu ciwo, wasu ma sun koma ga Allah, amma duk da haka fama wahanu, ba su rauni ba akan abin da ya same su, akan ƙoƙarin yaɗa la ilaha illallah, akan ƙoƙarin fitar da mutane daga ƙangin rayuwa wadda ta cika da hauma-hauma da shirme, wadda take bautar da mutane bata san mutuncin ɗan adam ba, zuwa ga addinin da ya girmama ɗan adam rayayye da mutacci, shine addinin Annabi Muhammad. Alladhina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarh lillazina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim. Duk waɗanda suka yi aikin ƙwarai, suka yi aikin alkhairi daga cikin waɗannan mutanen, To Allah yana cewa lahum ajrun lillazina taqaw, lillazina ahsanu minhum wattaqaw, wanda suka kyautata daga cikin su, wattaqaw, suka zamo sun ji tsoron Allah, suna da mene? Ajrun azimun, suna da wani lada mai gwaggwaba mai girman gaske. Kaga watan idan Alqur'ani yana so ya nuna mana biyayya da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana buƙatan ikhlas, yana buƙatan juriya, yana buƙatan danna rai, mutum ya zama duk abin da yake yi don Allah yake yi. Shi yasa Alƙur'ani yake gaya mana wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Idan ya zamana kana yin aikin addini dan a yabe ka ne ko menene, kaga baka samu wannan ikhlasin ba da Allah yake nema. Shi kuma Allah baya karɓan aiki face sai da ikhlasi. Haka nan idan ya kasance ma abin da kake yi na daga dukkan wani ayyukokinka kana yi ne don neman duniya, kana bauta ma Allah ne don ka samu duniya, to shikenan sai Allah ya barka da duniya. Kaga mutum zai zamo khasirar duniya wal akhirah kenan. Kila ma a duniyan bai samu abin da yake so ba, a lahiran kuma ko oho. To ashe abin da ake so Alqur'ani yake da tabbatar mana, lillazina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim. Allah ko da yaushe addinin Allah yana kawo kalman ihsani, ihsani. Allah yana gaya mana lillazina ahsanul husna wa ziyada. Duk wanda suka yi kyautata suna da alhusna, ita ce aljanna, wa ziyada, suna da kuma fadla, shine menene? Za su ga Allah, su cabinet ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga anan ma Allah da ya kira ga waɗanda suka amsa kiran Allah da Annabi Muhammad, suka dage suka yi biyayya ga wannan kiran, Allah sai da ya ce wa lillazina ahsanu, sai da suka kyautata, lillazina stajabu lillahi, alladhina stajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahumul qarh lillazina ahsanu minhum. Allah kila wani daga ciki irin wanda shike shi watan zuciyar shi ta riga ta gurɓace da ƙoƙarin bambance sahabban Annabi Muhammad, ya ciro wasu daga cikinsu sai ya ce to ai gayi nan, ko da Allah ya ce lillazina ahsanu minhum, kila sai ya rudi sai ya ce minhum ai daga cikinsu. La, nan ana ma mutum bayani ne abinda ake nufi da sahabban Annabi Muhammad anan, lillazina ahsanu minhum ai min albayaniya, su ɗin nan dai, watan su ɗin nan dai waɗannan sahabban na sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga sahabban Annabi Muhammad suna da girma. Minhum, Allah ya ce su ɗin nan dai suna da menene? Duk wanda ya imani da Allah, ya samu tsoron Allah, ya yi wannan taqaw ajrun azim, zai zama suna da lada mai yawa daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. الله سبحانه وتعالى yake cewa ga sunan zaka gansu ya Rasulullah, alladhina qala lahumun nasu, zaka samu daga cikin akwai wasu wanda mutane sukan gaya musu, sukan ce musu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, lallai ku ji tsoron waɗannan rundunar mutane sun taru sun cika sun tumbatsa suna neman su ga iyakanku ne su rusa ku. Allah kaga a uslubin Qur'an yana gaya mana alladhina qala lahumun nasu, alladhina qala lahumun nas, su wane ne wanda wasu mutane suka gaya musu? Su ne muminai, sahabban Annabi Muhammad.
Wane ne ya gaya musu haka? Wasu malaman tafsiri suna cewa sunan wanda ya gaya musu hakan ana kiran shi Nu'aym ibn Mas'ud. Wasu malaman suka ce me yasa to aka ce mishi annasu? Wasu malaman da dama suka ce an ce mishi annasu ne saboda lura da shi ɗan jinsin ɗan adam ne, watan an lura da jinsi ne. Wasu malaman suka ce a'a, saboda yana daga cikin jama'a ne ta rakbu wannan Abduqais, yana daga cikin Banu Qais ne, a Banu Abduqais, shi yasa aka ce mishi shi ma. Shi yasa aka ce mishi shi ma annasu, alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum. Shine ya zo yake gaya masahabbai fa, to ga yana innan nasa qad jama'u lakum, haƙiƙa lallai watan mutane fa sun tattaru. Su ne yake nufi da mutanen nan? Su ne Abu Sufyan da rundunar Abu Sufyan wanda suke neman su kai hari ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Innan nasa qad jama'u lakum, to lallai ga waɗannan mutanen fa sun taru a gabanku, don haka fakhshawhum, ku ji tsoron su. Allah, kaga shi ga abin da ya faɗa, yana gaya masa habban Annabi Muhammad ne domin su ji tsoron rundunan yaƙin gangami da aka kira aka wo ka aka yi ca a kansu. Amma me zai samu? Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, ku ji tsoron su fa. Zancen shi sai ya ƙara musu imani kawai, sai ya ƙara musu imani akan cewa sun san babu wani wanda zai iya taimakon su a yaƙi in ba Allah ba. Inna Allah maula allazina amanu wa annal kafirina la maula lahu. Allah shine majibinci mataimaki na waɗanda suka yi imani, wata rundunan sahabbai da Annabi Muhammad. Amma kafirai ko wanda ba su yi imani ba, la maula lahum, ba su da majibinci, watan ba su da wanda zai taimaka musu. Su ko waɗannan suna da wanda zai taimaka musu. Allah, ka gani, fakhshawhu, maganan wancan fazadahum imanan, sai ya ƙara musu imani. Kaga nan idan muka koma min janibin ilmu tauhid, sai ya nuna mana ashe mas'alan nan ta cewa hal imani yazidu wa yanqus, ashe kaga maganan Ahlus sunnati wal jama'a ya tabbata akan cewa wannan watan al-imani yazidu wa yanqus, yazidu bi ziyadati al-a'mal wa yanqus bi naqsiha. Kenan imani yana ƙaruwa da kenan imani yana ƙaruwa da mene? Da watan aiki na ƙwarai, kaman kuma yanda yake raguwa da aiki wanda yake kasancewa ba na ƙwarai ba. Kenan ka gani fazadahum imanan, wannan maganan da shi Nu'aym bin Mas'ud ko kuma jama'an Abdulqaisin suka gaya suka faɗa, sai ya zamana ya ƙara masahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ƙarfin gwiwa da imani da tsayawa akan kalmar la ilaha illallah. Fazadahum imanan, sai ya ƙara musu imani. Sai ka zo suna faɗin mene? Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai suna faɗin cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ai Allah nan da kuka gani ya ishe mana, shi zai mana komi, ba wani la haula lana wala quwwata, babu tsimi babu dubara gare mu, Allah kawai muka yi taslimi a gare shi, shi zai mana komi. Allah a nan in ka lura da jumlan hasbunallah, Allah shine komi namu, ya isan mana daga dukkan komi. Wa ni'mal wakil, ma dalla da abin dogara wanda babu tsimi babu dubara sai shi, wanda ya ɗauke ma al'umma komi, shine wannan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, to idan an ce ni'ima, ni'mal wakil, a nan ina makhsusu bil madhi, kaga wanda aka yaban an share shi, shine mane watan ni'mal wakil Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan watan imani ya kai zirwatu sanamihi, imanin sahabban Annabi Muhammad ya kai ƙwanƙuwa ta inda gashi duk wani abu da ya taso kawai su girman la ilaha illallah Da girman wanda ya saukar da la ilaha illallah suke gani, babu kumi babu dubara sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka suke cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah, wannan kalman hasbunallahu wa ni'mal wakil tana daga cikin zikirori masu fa'ida mai girma. Shi yasa sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a duk zikirorin shi na safe da na yamma dukka sai kaga yana karantawa daga ciki hasbunallahu wa ni'mal wakil. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta wannan zikirin. Kenan manzo Allah shi ma yana ƙara komawa ga Allah, duk da shine limamin komawa ga Allah, amma ga shi na yi. To an samu wani asar akan fadlan hasbunallahu wa ni'mal wakil ƙwarai kuwa. Ibnu Mardawaihi ya ruwaito, manzo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza waqa'atum fil amri al azim faqulu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk lokacin da kuka ga kun shiga wani hali na ƙaƙanika yi, to ku riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma wannan hadisin hadisun garib, in aka ce hadisul garib zai iya zamowa akwai rauni a cikin shi, to akwai wanda zai tashe shi, akwai su. Idan muka koma Abu Nu'aym al-Asfahani mai sahibul Hilyatul Awliya yana ruwaitowa daga Shaddad ibn Ausin, Allah ya ƙara masa yarda. Shaddad dan Ausu, Allah ya ƙara masa yarda, yana karbowa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, maza Allah tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi, an ruwaito a gare shi yana cewa hasbiyallahu amani kulli khaifin. Watan ita faɗin hasbiyallahu wa ni'mal wakil, duk lokacin da mutum ya shiga hali na razani, fargaba, tsoro, wani bala'i, ka sami shi hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Manzo Allah ya ce sai kaga bayan wannan abin sai Allah ya tseratar da kai tsaf gaba ɗaya. Kaga hasbunallahu wa ni'mal wakil kenan. Sannan akwai wani hadisi ma a Bukhari, Imam al-Bukhari yana ruwaitowa a cikin sahih nashi, an ruwaito daga Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda, shi ma ya ruwaito ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda ƙarfin hasbunallahu wa ni'mal wakil, Ibrahimu Khalilur Rahman, sayyidina Ibrahim annabin Allah da aka ɗauke shi aka jefa shi a wuta, hasbunallahu wa ni'mal wakil ya dinga karantawa, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, sai da Allah ya fitar da shi daga wutan. Bal wutan ma sai da ta dawo ta zama mishi air condition. Ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, zafi ba cutarwa, sannan ga sanyi mai daɗi, yanda ka san kana cikin jirgin sama, bayanta tana fitar da hayaki, gabanta kuma AC na huro maka, sai ga kana bacci. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ya rikidar da wutan daga zafi ta koma ta zama air condition mai ba da ni'ima gaba ɗayanta. Ashe kaga hasbunallahu wa ni'mal wakil tana da tasiri da ƙarfi wajen tunkuɗa duk wata musiba. Shi yasa manya-manyan malamai bayin Allah sun ta dudduba wannan irin wannan addu'o'i da Alƙur'ani ya kawo da manzon Allah ya dinga yawaita shi, irin zaka samu bayin Allah kowanne da fahimtar shi. Shi yasa zaka samu Maulana Abul Abbas Sheikhina Ahmad Tijani ridwanullahi alai yakan ce idan manzon Allah ya ɗauki hasbunallahu wa ni'mal wakil ya sa a addu'an a zikirorin shi na safe da na yamma, ya ce a to ni ma ina fahimta da za a samu wani daga cikin musulmi ya dunga hasbunallahu wa ni'mal wakil ya 450 da safe, ya 450 da yamma, ya ce babu wani ɗan adam in dai ya mace ta haife shi ya cutar da kai ba zai iya ba. Kai 450 da safe, kai 450 da yamma, ce ka rufe, domin ita ta tsiratar da Annabi Ibrahim daga wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma da aka yi man taron dangi dan a karar da su da zuri'an da duk wani mai faɗin la ilaha illallah, manzon Allah ya rusa wannan rundunan kafircin ne da hasbunallahu wa ni'mal wakil. To ya kamata mu riƙe zikirorin Alƙur'ani, yana da mahimmanci a rayuwarmu. Mu ma wannan coronavirus mu riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah sai ya kawo mana iyakanta. Ga mu a watan Ramadan, Allah ka tabbatar da shi haka alfarman Annabi Muhammad. Allah dukkan lamuran fitintunu da ke damun al'umman musulmi da ƙasar mu Najeriya, alfarman hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ka yaye mana. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka ƙara mata bunƙasan arziki da ci gaba, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
فانقلبوا بنعمة الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسوا سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. Allah yana gaya mana bayan sun karanta mene hasbunallahu wa ni'mal wakil, fanqalabu, wannan fa'un din ta yi aqafin jumla mahzufa ne. Asalin maganan fa kharaju ilaihim fanqalabu bi ni'matin min Allah, kenan fa kharaju ilaihim jumla fi'liya mahzufa. Mene ya tabbatar da hasbun ɗanta? Dilalatil fa, watan sun riga sun fito ya zuwa gare su, sai gashi fanqalabu sun fito ya zuwa ga waɗannan rundunan, fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai ga sahabbai sun juyo da fagwaban ni'ima daga Allah. Kuma wagwaban ni'ima, fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin, ga irin fadla da Allah yi Allah. To menene an-ni'ima? Ma yan'amu Allah bihi ibada, shine abin da Allah yake ma bayin shi menene baiwa da shi. To shi menene al-fadlu? Ma yatafaddalu bihi alaihim, shine abin da Allah yake yin ta goma shi da su. To nan ga Qur'ani yana gaya mana fanqalabu bi ni'matin min Allah, sun juyo, watan kharaju ilaihim, sun fito zuwa gare shi, fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai suka dawo da ni'ima daga Allah, wa fadlin, da wani fadla mai girma, watan ga ta goma shi ko ta ina, ga ni'ima ga fadla, lam yamsashum su'un, babu abin da ko ƙwarja ne bai samu sahabban Annabi Muhammad ba, ba a kashe su ba, ba a ji musu ciwo ba, ba a yi musu komi ba, sai gashi kuma ga fadla, ga aljanna, ga yardan Allah, ga ganiman a duniya, ga kuma ganiman lahira da Allah ya tattana musu. Kaga ni'ima yayi ni'ima. Me ya kawo musu wannan? Imani da suka yi, da suka watan yarda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musu lokacin da aka ce musu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, ga mutanen nan kai ku miƙa wuya, suka ce a'a, fazadu imana, sai ya zama ya ƙara musu imani. Kaga imanin su da Allah ya ba su wannan, fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un, ba abin da ko ƙwarje ne bai same su ba. A lam yamsasum su'un wa taba'u Ridwan Allah, don haka sai suka bi watan dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya musu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su. Wa taba'u Ridwan Allah, suka bi duk irin abin da Allah yake so ya yarda da shi. Wallahu, shi Allah, zu fadlin, Allah ma'abocin baiwa ne da ta goma shi yayi ya ƙara maka in dai zaka gode ka ce alhamdulillah, la in shakartum la azidannakum, domin shi taskan Allah ba ta ƙarewa, kuma shi Allah ba ni ba ni baya gaji da shi, bal Allah yakan yi fushi da bawan shi mai yawan wanda bai yawan ƙwanƙwasa ƙofa yana ba ni ba ni. Kaga da bawa ya gane Allah, ya gane ƙofan Allah, to ba da bai zamo ya zamo kullun roƙon bayi ƴan uwan shi ba. Saboda menene? Allah da ya ba bayin nan, kai ma da zaka dage ka ɗauki wasu irin zikirori kana ma Allah, kana bambaɗanci da fadanci a fadan Allah, in ya dinga maka ta goma shi sai ya baka abin da bai ba wani ɗan adam ba a cikin inda kake. In bai yi gare ka ba sai ya kyautata rayuwanka, amma zuri'anka wallahi sun tsallake daga wannan mummunan talauci. To yawanci mutane muna son alkhairi, muna son mu samu sauƙin rayuwa, amma ba ma son wahala. Sahabban Annabi Muhammad su ba sa duban wani abu wahala in dai yardan Allah ne, ko kuma Allah ya ce a yi, ko kuma manzon Allah ya umarni, ba sa saurare, aikata shi suke yi. Yadda ka san mala'iku haka suke, da an faɗa kawai da sun aikata. To abin da ya kamata mutane mu koma ya zuwa ga Allah kenan. Lam yamsasun su, ba abin da ya same su na daga wani fitina ko kwarjane ko kuma jin ciwo ko halaka. Wallahu, shi Allah, zu fadlin, ma'abocin baiwa ne da baye-baye, azimin, mai girma. Allah kai mana baiwa alfarman Annabi Muhammad.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Allah yake cewa ai ku da kuka yi imani, ya ku sahabban Annabi Muhammad, haka nan ya ku al'umman Annabi Muhammad wanda kuka yi koyi da irin sahabban Annabi Muhammad, to bari ku ji yanda abin da yake. Inna ma zalikum shaytanu, kun ga wanda ya zo yana ce mishi, yana ce masa sahabban Annabi, innan nasa qad jama'u lakum fakhashawhum, ga ita runduna, ku miƙa wuya ku bar musuluncin kawai. Kun ga wanda ya je yana gaya musu wannan shine al-musharu ilaihi, domin ga zalika an faɗi ismul ishara, to wanne ne musharu ilaihi? Wanda ya faɗi wancan magana, innama zalikum shaytan, wannan shaytani ne, ko kuma in kuma shi Nu'aym ibn Mas'ud ne, to ya zama khali wakilin shaytan, domin shaytan yana da ƴaƴa wanda suke taimaka wajen halakar da mutane. To ya zama wannan wanda ya faɗi wannan mutumin yake nuna muku ku yanke ƙauna daga yin aiki da dagewa don ku samu alkhairin duniya da lahira. Innama zalikum shaytan, wannan shaytani ne, yukhawwifu awliya'ahu, yana watan tsoratar da waliyai bayi na ƙwarai. Anan idan muka tsaya min haisu sina'atin nahwi, ya za a ce yukhawwifu awliya'a? Awliya'a mansubun ala a Allah. Manyan malamai sun faɗa suka ce mene? Imamu Abu Ali al-Farisi, shaykhul arabiyya allazi buniyat ala thaqafatihi thaqafa al-arabiyya. Wannan Sayyid ala Sheikh Ali Abu Ali al-Farisi, mutum shida daga cikin jahabizatul ulama muslimin su ne suka gina thaqafan harshen Larabci, su suka gina watan kwakwalwan cibiyan watan harshen Larabci daga balaganta da nahawunta da adabinta da naƙadinta da komi. Shine Abu Ali al-Farisi, Jarullahi Zamakhshari, Imamu Khalil, Imamu Sibawaihi, Ibn Jinni, sai Abdulqahir Jurjani ridwanullahi alaihi. Dan kar ka zo ka ce a'a ai kila ni ba nufe ne, ni ba haushe ne, ni inda Allah, ko ni ba yarbe ne, ko wani a'a. Wa'innan guda shidan nan gaba ɗaya a cikinsu mutum ɗaya ne balarabe, duka shauran ba larabawa ba ne. Abu Ali al-Farisi ba farishe ne, Ibn Jinni mutumin Rumi ne, Jarullahi Zamakhshari ba farishe ne. Idan ka tashi Abdulqahir Jurjani ba farishe ne, Sibawaihi imamul fanni shekara 33 yayi ya cika duniya da ilimi ya tafi, ba farishe ne algaftumala. Gaba ɗaya waɗannan ba a wannan. Ashe kenan addini kayan musulmi ne ba kayan balarabe ne ba. Allah dai ya saukar da shi da larabci, amma wanda suka fi ma addini aiki a rubuce a yaɗa shi baicen sahabbai babu kaman wanda suke ba larabawa ba, sun fi kowa himma. Allah ya ƙara musu yarda. Imamu Bukhari ba balarabe ba ne, Muslim ba balarabe ba ne, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, ya salam, Allah Allah Allah. To ila mata za a faɗin mana a Hausawi wa Zakzaki aidan? Yaushe za a faɗin mana wani shehul Islami kuma daga cikin irin waɗanda suka yi ma musulunci irin wannan, a ce mana ga Bahaushe? Allah ka nuna mana alfarman Annabi Muhammad. Hakika kakanninmu da magabata sun yi ƙoƙari, sun rubuce-rubuce da dama. To amma kuma ƙalubale ya rage gare mu. Mu ga kwamfuta, ga intanet, ga Google, ga wane ne, amma kuma gashi babu rubutu. To Allah ka ba mu ikon aikatawa. To nan Alƙur'ani ne yake gaya mana inna ma zalika yukhawifu awliya'ahu, don haka fala takhafuhum, sai yana cewa fala takhafuhum, kada ku ji tsoron su, wa khafuni, ku ji tsoro na. Allah ce don haka rabu da su, kada ku ji tsoron taron duk in aka kama hanyar alkhairi. Misali kana nan anguwan ka ce a'a ni wallahi ina so zan karanta pilot ne, tun kana secondary ana a'a ka ga wani pilot, eh ka ce ƙwarai kuwa dage, ha gidansu fa jinka ne sai ya tsallaka kwata ƙwarai ko duka akan kwatan suke kwana. Ci gaba yau da gobe, wallahi Allah zai iya tabbatar da kai. In ba a samu a ƴaƴanka ba, in dai da ikhlasi, to sai an samu a jinin gidanku. Amma me ke damun mutanenmu? Wai in aka ga mutum sai ka ga ba za ka ƙarfafa shi ba. Shi in ka ga mutum na aikin alkhairi, in baka ce taya shi ba, to ka ce Allah taimaka. In baka ce Allah taimaka ba, kai shiru. Amma kai abin da zai hana wannan aikin alkhairi mummunan abu ne. Ka gani nan Abu Ali al-Farisi shi ya ce innama zalikum shaytanu yukhawifu awliya'ahu, ya ce mansubin ne bi naz'il khafid, ai aslan bi awliya'ihi ne, sai aka share ba'un din, kamar yadda Ibn Jinni yake kawa yamurruna diyara, a marra ba ta yin ta'addi, kaga yamurruna ala diyari ne, amma diyara Allah mansubin bi naz'il khafid Allah.
Shi kuma Ibn al-Anbari, ammukum kabir, Ibn al-Anbari rahimahullah min sadatina nuha, shi kuma ya ce a'a, shi wannan maf'uli ne na biyu na takhawufu, fala takhafuhum. To haka dai malamai suka yi saɓani akan shi, amma Allah yana gaya mana menene fala takhafuhum, kada ku ji tsoron rundunan sharri. Duk lokacin da suka ce muku ba za ku iya ba, ku yi watsi da su, ku rabu da su. Wa khafuni, ku ji tsoro na ne ni kadai, domin ni ne mahalicci. In na ce ba za a yi nasara akan abu ba, ko duk duniya da mala'iku da aljanu da duk halittar da kuka sani da wanda ba sani ba suka taru, ba zai sa a yi nasara ba. Haka nan in duk duniyan da dukkan halittun suka ce ba za a yi nasara ba, idan Allah ya ce sai an yi, to sai abin nan ko ya tabbata. To ya kamata rudin mutane da surutu kar ya hana ka aikata alkhairi, ka rabu da mutane. Shi yasa sayyidina Rasulullahi lokacin da ya zo da musulunci, da ya fara kira zuwa ga Allah da shauransu, Allah cewa mishi yayi: dakata nan ya Rasulullah, qulillah thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Nufi Allah kawai, zo gare ni, rabu da mutane, surutu ba abin da zai kai da kai. To duk lokacin da ka fuskanci alkhairi, zamo na Allah. Kada ya zamana kana tunanin wai kai in ka tafi kakka waigo a ce ai ba kai daidai ba. Duk lokacin da ka ce kana neman yardan mutane, kana neman yardan Allah, ka yaudari kanka, ka yaudari kanka. Ka nufi Allah, idan Allah ya karɓi abin, dole mutane su biyo. Haka haka a ka'idan Allah yake. Amma idan ka nufi Allah, to mutanen za su ki yarda, kuma Allah ya rabu da kai, kaga halaka ya samu kenan. To Allah yana gaya mana: fala tukhafuhum, kada ku ji tsoron su, wa khafuni, ku ji tsorona, in kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani ne ku na ƙwarai na gaskiya. Allah ka samu dace.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. Allah yake cewa ɗaya ka gani ya Rasulullah, wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, kada ya dame ka. Nan dalilin saukan wannan ayan, wasu mutane ne suka zo gun Annabi Muhammad: ya Rasulullah, mun zo musulunta. Manzo Allah yayi murna, yayi murna, ya ji daɗi. Ashe mayaudara ne. Bayan sun zo sun nuna mishi cewa sun musulunta, sai suka koma gun mutanensu suna izgili, suna mun mai da shi kaza, mun mai da shi kaza, qatalahumullah. Sai suna cewa sun mai da annabi kaza, don haka ba musuluncin suke yi ba. Dawowan haka sai manzon Allah abin ya dame shi, sai ya dame shi, damuwan ya kai matsayi, sai Allah ya sauka mishi da wannan ayan yana sance wannan damuwa: rabu da su, kai ya dame ka, bari ka ji dalilin da yake sa hakan ya faru. Domin duk lokacin da manzo Allah damuwa ta dame shi irin wannan, zaka ji Allah yana gaya: fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat. Ya Rasulullah, kada ka sanya rayuwanka cikin tsananin damuwa akan abin da ya faru da wannan. Wani lokacin kuma sai ka ji ayan suratul Kahfi tana gaya mana: la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Ya Rasulullah, kakan sanya kanka cikin damuwa da kaman ka kashe kanka saboda mutane ba su yi imani da kai ba. Ya Rasulullah, sauƙaƙe ma kanka. In ba su yi wannan ba, lasta alaihim bi musaitir, ba tilastawa ba ne, in alaika illa albalag, kai dai naka ka isar, amma ba kai ke shiryatarwa ba. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba duk wanda kake so kake mai da shi ya zamo kan shirya ba. Allah ne in ya muwafaka da soyayyanka, sai ya zamana ya shiryatar da mutum ya zuwa imani. Allah to shine nan Allah yake gaya ma Annabi Muhammad waɗannan mutanen: fala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, kada ka damu da waɗanda suka zo suna tattumbelan su cikin kafirci, suna shirme, suna hauma hauma. A'a, innahum lam yadurru Allah shay'a, imanin su ba zai cutar ba, ba zai ƙaru Allah da komi ba. Don sun imani ba zai ƙara ma Allah komi ba, don sun ƙi yin imani ba zai rage ma Allah komi ba. Don haka ya Rasulullahi, ka gane wannan. Innahum lan yadurru Allah shay'a, Yuridullahu, bar ma ka ji abin da yasa Allah ya mai da su suka shiga suka fita. Yuridullahu Allah ya ja'ala lahum hazzan fil akhirah. Allah ya musu haka ne sun shiga sun fita dan ba su da rabo ne a lahira gaba ɗaya. Kenan mutum ya samu shiriya ya fita, to ana jin mishi tsoron bai da rabo ne a lahira. Kaga wanda ya samu imani da Annabi Muhammad kuma ya gan shi, kila ma ya masa bushara, subhanallah, sannan kuma ya fita daga cikin wannan addinin, Allah ya ce to ga mayi nan, bari ka ji dalili. Yuridullahu Allah ya ja'ala lahum hazzan fil akhirah. Allah ya yi haka ne, ya kudurta haka a kansu dan ba zai samu, ba su da wani rabon komi a lahira waɗannan mutane. Wa yuridullahu Allah ya ja'ala lahum hazzan fil akhirah, sannan kuma ka sani wa lahum azabun azim. Allah nan da a ƙa'idar larabci ne wajen wani balarabin sai ya ce wa azabun azimun lahum. In aka ce azabun azimun lahum, azaba mai girma gare su, kenan zai iya yiwa su fita ciki. Amma idan aka gabatar da jaruwal majrur, kamar yadda Allama Ibn Hisham al-Ansari al-Misri yake cewa, yana cewa al-jaru wal majrur والظرف يتوسع فيهما ما لا يتوسع في غيرهما. Wata in kaga jaruwal majrur sun tsallako, to suna fa'idantar da wani abu, watan azabun mai tsanani mai girman ba zai taɓa rabuwa da waɗannan mutanen ba, wa iyazu billah, saboda sun ga shari'a sun watsar. Allah ya tsare mu.
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. Gaya musu ma waɗannan su ma jinsin ya Rasulullah. Innal ladhina ishtaraw al-kufra, aslan kalman al-ishtira'u siye, wajen kasuwanci ake kulla shi, business, ka siya na siyar maka, ko ashira, al-bai'u wa shira, siye da siyarwa. To amma me yasa Qur'ani nan ya ce alladhina ishtaraw, innal ladhina ishtaraw al-kufra, wanda suka siya kafirci? Kafirci ana sai da shi ne? A'a, saboda tsaban zaɓi shi ne, zaɓen shi da suka yi, suka canza shiriya, suka ɗauki bata, sai Allah ya ce kai ka ce sun siya ne, an tsariki al-isti'ara. Kaga nukuta balagiya, watan yana nuna maka tsananin san kafirci da suke yi, kai ka ce sun je kasuwa ne. Kaga ko mutumin da ya je kasuwa ya fidda kuɗin shi, ya falfala kuɗin shi ya siyo, kai ka san wannan abu ko ya gama natsuwa da shi a zuciyar shi. To haka su ma suka yarda da kafirci. Shine nan Allah yake gaya mana innal ladhina ishtarawul kufra, lallai waɗanda suka zaɓi kafirci, kai ka ce an da suka haifa ne ko jinin jikinsu ne, walan yadurru Allah shay'a, su ma babu abin da suka cutar da Allah. Shi Allah ko ka bauta mishi ko baka bauta mishi ba, ba abin da ya cutar da shi, ba abin da ya ragar da shi, yana nan akan matsayin shi na Rabbul Alamin. Ibada idan mutum yayi kansa yake ma'amfana, saboda shi ke neman makan shi yardan Allah da aljannan Allah. Innal ladzina ishtaraw al-kufra bil iman lan yadurru Allah shay'a, watan bas cutar da Allah da komi ba, walahum azabun alim, amma su ma azaba mai raɗaɗi, mai raɗaɗi ya tabbata gare su. Kaga su ma an kaddamar da jaruwal majrur wanda ya fidu al-hasr, al-qasr wal hasr, kenan azaban zai tabbata gare su, wa iyadu billah, Allah ya tsare mu.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. Allah yana gaya mana wala yahsabanna alladhina kafaru, Allah wai ku da kuka ce su al'umman da suka ce ba za su yi imani da Annabi Muhammad ba, suka yarda da musulunci, suka yarda da Alƙur'ani, To wala yahsabanna alladhina kafaru, su ne wanda suka kafirce ko? To ka gaya musu ya Rasulullah, wala yahsabanna alladhina kafaru, kada alladhina kafaru wanda suka kafirce, fala yahsabanna, kada su rinka yin zatan annama numli lahum khairun, annama numli lahum, cewa mu ɗin nan watan Allah ya ce na yi musu talala ne, ne musu sake ciki, na ƙyale su, su ci, su sha, su hau moto, su tara dukiya, su yi duk abin da suka ga dama. Innama numli lahum liyazdadu ithma, Allah ya ce na yi musu haka ne su tara dukiyan a yi musu hisabi, su ci, su ƙiba, su wannan, su mace tsutsa ta sharba. Ko ba haka ba? Babban waliyin Allah Sheikh Aliyu Na Mangi, Allah ya ƙara masa yadda, yana gaya mana ka ci ka sha, ka yi teba, ka mace kabari ya karɓa ko ya ruɓe tsutsa ta sharɓa. Yanzu me yafi kyau ka zaɓa in ba faradi da nafila ba? Ka gani? To yana ɗauko mana ma'anan Ƙur'ani ne, yana dunkule mana. Kaga in na yi musu haka, Allah ya ce to innama numli lahum liyazdadu isma, muna yin musu haka ne dan su ƙara zunubi. In sun ƙara zunubi, kaga wannan shine ake ce mishi istidraj, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah ya ce zan jinkirta musu in dinga musu talala, suna ganin kamar suna kan daidai ne da gaskiya, suna ganin kamar sun fi kowa ne. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lam wa umli lahum. Daga can fa sai in yi musu shifta daga nan, inna kaidi matin. Allah ya ce azaba na yana da tsanani ba, yana da ƙarfi da tsanani. To shine su ma nan innama numli lahum liyazdadu isma, ana yin musu haka ne dan su ƙara zunubi, wa lahum azabun muhin, azaba na walaƙanci na tozarci ya tabbata a gare su, wa iyazu billahi, Allah ya tsare mu.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. حقيقة wannan aya Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani mai girma a ciki, inda ya yi bayani akan abubuwa mai girma wanda Allah subhanahu wata'ala ya ma ɗan adam, kuma ga lokaci ya ƙurato, ga ayan kuma tana buƙatan bayani. Amma insha Allahu ina ganin za mu dakata daga wannan ayan zuwa gobe in Allah ya kai mu sai mu tashi wannan ayan, da fatan Allah ya datar da mu. Sai dai ina ganin ko da tambaya to ina
Akan hasbunallahu wa ni'mal wakil, yanzu ya kasance ana yawan turowa a cikin waya. Na ji ɗazu da kake bayanin cewa a yawan karanta shi Amma in an turo ba a cewa ga adadin abin da mutum yake so.
No.
Sai a ce ka karanta, in ka karanta yau gobe za a ga sakamako.
Wai kamar yadda ake yana magana akan hasbunallahu wa ni'mal wakil, irin yadda ake turo shi yanzu a cikin waya, in an turo sai a rinka ce maka ka karanta gobe ka ga sakamako. Allah ya ce ka karanta, kai kana tsayawa ma sai wani ya ce maka wai ka karanta, ya ce ka gobe sakamako. Ai yanzu ma in ka karanta sai Allah ya baka sakamakon. In ka ga da dama ka karanta. Amma misali maganan adadi da shauransu, a'a, malamai ne masana Allah, masana aufaqu, wanda suka duba adadi, adadin ismullahi, adadin hasbi Allah, adadin kaza, in suka hada sai su baka wannan, su ce ka ambaci Allah so adadin harafin ko rumuz na harafin wannan. Wannan ba matsala ba ne, ilimi ne mai zaman kanshi. Amma kai dai menene? Qur'ani ya ce zikiri ne, Annabi Muhammad ya ce zikiri ne, kuma an ambata. In ka so zaka iya yin shi sau 1000, in ka so ka yi sau dubu, dubu sau dubu, kai miliyan 1, kai kaza, zikirin Allah ne. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda, yana cewa komi li kulli shay'in i'tidad, Komi yana da iyaka a shari'ar musulunci, amma banda zikiri. In aka zo zikiri, Allah cewa yake wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, ku ambaci Allah da yawan gaske ko ku samu babban rabo. Yace to Allah bai nuna mana, bai kawo limit a zikiri ba. Don haka in mutum ya gani a internet an turo ko a Facebook ko a WhatsApp, ya ambaci Allah. In kuma ka zauna ne ka dinga yi, ka shiga wani hali, Allah zai fitar da kai, kamar yadda ya cire Ibrahim, annabin Allah Ibrahim alaihi salam a gidan wuta, kamar yadda ya ma annabi Muhammad ya cire, ya bashi nasara akan rundunan wa'innan mayaƙan da suka zo su yaƙe shi, kamar abubuwa da yawa. Kaga annabawa ma sun yi sun fita cikin kunci, ballantana kai. Su kila sun faɗi so ɗaya ne ko so biyu. Su zuciyansu ba irin namu ba ne, zuciyan da ke ɗaukan wahayi daga Jibrilu, wanda yake ɗauka ma wani lokaci daga fadan Allah kai tsaye, wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. To kaga in kai ka ɗauka wani adadi mai yawa kayi, ba laifi ba ne a shari'a, babu laifi, ba laifin komi. Allah ya sa mu dace, Allah ya datar da mu alfarman Annabi Muhammad, Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya. Wannan coronavirus Allah ka yaye, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah mun roƙe ka, kuncin da ke cikin al'umman mu Allah ka yaye, Allah ka kawo buɗi, Allah ka kawo haske alfarman sayyidina Rasulullahi. Ƙasar mu Najeriya Allah ka ba mu zaman lafiya, ka ƙara tabbatar mana da shi. Jami'o'in mu da jami'an tsaron mu da shugabanni Allah ka taimaka musu, talakawan ma Allah ka taimaka musu akan dukkan wani abin da muke tsoro, Allah ka taimaka mana, Allah ka ba mu nasara da rinjaye alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka karɓa azumin mu, ka ba mu yardanka. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.